Littafin Ƙarfin Sha'awa kashi na 5. Oh, ah, wash my boy, daɗi, daɗi ƙara, ƙara gwale ƙofar ya yi yana zura harshensa. Caccaka yake tare da damƙar 'yar dabinonta ya shiga tsotsa yana matsa manyan ɗuwaiwayenta yana girgiza su. Wayyo daɗi, ash oh my boy, za ka sha amminka daɗi, ash wayyo ƙasana, oh oh ash. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Ta faɗa a gigice jin yadda yaron nata ke zurar 'yar dabinonta yana zura mata yatsa a cikin ƙasanta. Hajiya Luba da ke gefe kuwa tuni ta yi fatali da kayan jikinta ta fara gwaggwale ƙafafuwa tana murza nonuwanta. Jin yadda Hajiya Sa'a ke ihun daɗi sai ji kake kamar ita ce ake tsotsar tata ta yi ta nufo su domin ta gaza haƙuri. Cikin barikanci ta shafo nonuwan Hajiya Sa'a tare da murza lips ɗinta. Haiƙo Hajiya Sa'a ta yi ta ƙara ta saka ihu tana kakkarwa. Jamil bai janye bakinsa daga cikin ƙasanta ba sai da ya kawo sannan kana ya janye bakin shi yana murmushi ya ce, "Kin ji daɗi ko Amina?" Murmushi ta yi ita ma tana faɗar, "Sosai ma kuwa my boy, zo na sha ma bakinka ka ji ko?" Cikin shagwaɓa ya ce, "No Ammi, ƙasanki nake son ci please." "Ok, shikenan zo ka ci yarona." "Thank you so much my Ammi, bara na saka miki, bari na sa Ammi ta ji daɗi ita ma. Mami na sha miki?" Ya ƙara tambayar yana kallon Hajiya Lubna. Cikin zumuɗi ta ce, "I yarona, i yaron kirki, zo ka sha." Yaron kirki tun ɗazun ƙwaƙule ta kawai yake abinsa. Shu'umin murmushi ya yi yana shafa gemunsa. Yana kana ya tako zuwa inda Hajiya Lubna take daga tsayen da take. Ya ware mata ƙafafuwa sosai. Kana ya yi lean down a ƙasanta ya ɗaga kanshi daidai ƙofar ƙasanta. Ya saka hannu ya gwale ta sosai yana zura harshen shi ciki yana kakkarwa tare da kamo 'yar dabinonta yana tsotsa, sa'annan ya zura yatsan shi biyu yana wasa da 'yar dabinonta da harshen shi yana kuma cinta da yatsar. Habawa, ai ƙafafuwanta kasa ɗaukar ta suka yi sabida yadda Hajiya ke kakkarwa tsabar daɗi. Wani irin zillo take yi tana ihu kamar za ta suma. Cikin matuƙar gigitar da wannan yaron ya saka take faɗar, "Wayyo, wayyo ƙasana, wash zai sumar da ni, wayyo Sa'a ki cece ni a hannun yaronki, wayyo daɗi, aish dole ki bawa Jamil ƙasanki ƙawata, ya iya harkar daɗi, wayyo aish," ta faɗa tana girgiza sai da Hajiya Sa'a ta riƙe ta. Shi ko ya saka hannu ɗaya ya tallafo ɗuwaiwayenta yadda ya danno ƙasanta sosai cikin bakin shi. Kakkarwa take yi tana kawowa tana ƙara danna kan Jamil cikin ƙasanta kamar za ta ture shi, za ta tura shi ciki. Shikenan yaro ya san ta kan tsiya, duk ya haukatar da jarababbun iyayen nan nashi da daɗinsa. Janye bakinsa yayi yana murmushi gefen baki tare da shafa sajen shi. Cikin jin daɗi Hajiya Sa'a ta ce, "My boy, kwanta a nan." Ta nuna mai wani ɗan stool da ke tsakiyar ɗakin. Gira ɗaya ya ɗaga tare da ɗaga shoulder ɗin shi sa'annan ya kwanta kamar yadda ta umarce shi. Abun da ya kwanta akwai bayar da girma, iya girma kawai akan abun sai kanshi inda ƙafafuwansa ke ƙasa ya wani juyawa. Duƙawa Hajiya Sa'a ta yi ƙasa ta ɗauki ƙafafuwanta duka biyu ta ɗora a kan kowacce ƙafarta ɗaya. Kana ta fara lasar cinyarsa zuwa maransa. Ita ko Hajiya Lubna daga saman shi.
Tana murza lips ɗin shi duka biyu tare da ɗora mai nonuwanta a kan fuskan shi tana wasa da su. Haka Hajiya Sa'a kuwa ta yi ƙasa da bakinta ta fara latsar tsakanin cinyar shi da sandan girmansa har zuwa two ball ɗin shi. Kana ta zura harshenta matse matsin ɗuwaiwayen shi tana lasa wurin. Ta zabura ya jin ta laso tsakiyar ɗuwaiwayen shi, amma sun ƙi bashi damar tashi. Haka ta yi mai masa a wuri sosai kamun ta sauke bakinta a kan sandan girmansa ta shiga yi mai tsotsar lollipop cikin sauri tana zuwa tana dawowa bakinta a wurin, yayin da Hajiya Luba ke murza mishi lips ɗin duka biyu. Wani irin nishi Jamil yake yi yana miƙewa tare da ɗago ƙugun shi yana faɗar, "Ash mamina so sweet, wash ash oh wash ash wash oh my Ammi daɗi, sha mun sandan girma na da kyau Ammi, wash ash Ammi." Ganin ya fara kakkarwa alamar zai kawo ya sa ta janye bakinta domin ba ta so ya kawo yanzu. Miƙewa ta yi tsaye tana kallon shi, da shi ɗin ma ita yake kallo. Murmushi ta yi ta tattaka abun da yake kwance, ta buɗe ƙafafuwanta ta saka tsakiyar ta ido ɗaya ta kashe mai tare da nuna mai ƙasanta da ke tsiyayar da ruwan daɗi ta ce, "Shi kake so? Ina ce shi kake so ba?" Cikin zumuɗi ya ɗaga mata kai ganin yadda ya yi ya samu zama a kai a kansa ta hanyar danna sandan girmansa cikin ƙasanta. Ta juya mazaunanta a kai kamun ta dafe gefen stool ɗin ta fara cin shi tana sama da ƙasa a kan sandan girmansa. Ido ya zaro yana tsotsar baki. Cikin zumuɗi ya ɗaga mata kai ganin yadda ya samu zama a kai daidai ta hanyar danna sandan girmansa cikin ƙasanta. Ta juya mazaunanta a kai kamun ta dafe gefen two ball ɗinsa ta fara cinta tana sama da ƙasa a kan sandan girmansa. Ido ya zaro yana toshe baki sabida daɗin da ya ke ratsa shi. Ganin hakan ya sa Hajiya Lubna ta saka lips ɗin shi ɗaya a baki ɗaya hannu tana murzawa cikin ƙwarewa. Ai tuni suka zautar da juna. Yaron nasu ba ƙaramin ba su gamsuwa yake ta hanyar irin wannan daɗi ba. Saƙare ta yi wanda bai taɓa ji ba duk iskanci. Cikin sauri ya riƙo ƙugun Ammin nasa yana dannawa da sauri da sauri yana ihu, "Wayyo daɗi Ammi, ƙasanki daɗi ne da shi Ammi, daɗi Ammina, ki yi ta bani ina ci, ina jin daɗi Ammi, wash sandan girma na na zullo ruwan daɗi, wayyo ƙasa na, wayyo ash ash Ammi, kaciya ta daɗi Ammi, zan kawo Ammi cikin ƙasa na Ammina ah." Ya faɗa yana danne ƙugun Ammin nasa da maransa. Cikin fitar hayyaci yana mata ɓarin madara. Zaune suke dukkansu a falo suna tattaunawa akan tafiyar da za su yi, duk da cewa Absar ɗin jinsu kawai yake yi domin tun abin da ya faru tsakanin shi da Arsenal bai sake dawowa daidai ba. Da sallama ta shigo falo kamar wadda wani abun arziki ya kawo ta. Cikin ladabi ta ce, "Ina wuni ya AB?" "Lafiya ƙalau autar mama," Mahabir ya faɗa yana kallon ta domin ya ɗauka aiko ta aka yi. Ita ko juyawa ta yi gun Iffar ta ce, "Ina wuni ya AB?" "Lafiya ƙalau," ya ce shi ma yana murmushi tare da mamakin wannan gaisuwar. "Ina wuni ya Amir?" Ya faɗa kanta a ƙasa. Ta faɗa kanta a ƙasa. Harara Amir ya watsa mata kana ya ce, "Ban son iskanci fa Arsenal. Wannan gaisuwar taki na munafurcin meye? Akwai yaudara a cikinta. Shiryawa kika yi. Allah koma menene a ranki ki yi saurin kawar da shi domin wallahi kika yi ganganci a nan dukan tsiya za ki sha." "Haba ya Amir."
Me yasa kake haka ne? Kai fa, kai da kai fa, habawa don Allah, cewar Naufal. Baka san wannan ba ne ya Naufal da kake faɗan haka, Nawaf ya faɗa yana hararanta. Absar kuwa da ke kwance lumshe da ido kamar mai bacci, jin abin da Amir ke faɗa ne ya sa shi buɗe lallausan idanuwansa yana kallonsa. Cikin ɓacin rai ganin ya buɗe ido ya sa ta cewa, ya AB, ka gan shi ko? Ni fa ba abin da na yi masa. Banza ya yi mata kana ya ƙara rufe idonsa. Hararar shi ta yi ita ma kana ta tashi ta ƙarasa gun Iffar domin ita fa duk a tunaninta Absar ne, shi ne wanda suka yi abun ranar nan. Zaunawa ta yi a kan cinyar shi kana ta zaƙalo hannunta a wuyan shi tare da karɓo bakinta daidai fuskansa. Dukkansu wayanda ke falon ido suka zaro suna kallonta. Har shi kanshi Iffar ɗin da yake tunani me take shirin yi. Hakan shi ko Absar idonsa a lumshe suke bai ma san me ke faruwa ba. Ita kan Arsenal ko a jikinta sai ma kamo fuskar Iffar da ya yi. Mutuwar zaune ya yi gaba ɗaya ya yi saƙare ya rasa abin da take tunani. Ta kai bakinta daidai kunnensa ta fara hura mai iska bakinta yadda Absar ya yi mata wancan lokacin. Kamun ta ce, ya AB, mu je ka bani baby. Ta ƙara zancen cikin shagwaɓa wadda ta sa Iffar neman ƙamewa a kujera sabida wani yanayi da take son saka shi a cikin ƙarfin hali da jarumta ya riƙo hannunta tare da yunƙurawa ya zare hannunta tsaye. Ɗaga kanta ya yi cikin wuyansa, cinyarsa yana matsewa. Mutsutsukuwa ya fara yi, da ƙyar ya zaƙulo ya ƙara ya mayar da nutsuwarsa. Ta ce, ni don Allah ka bani baby mai numfashi. Autar mama, ya faɗa cikin sanyin halinsa. Baki ta tura gaba ta ce, mu je don Allah ni kan ka bani baby mai numfashi kuma ba nan da ka bani ba. Jin abin da suke faɗa ne ya sa Absar saurin buɗe idonsa yana ƙarewa Arsenal ɗin kallo. Dama ba bacci yake yi ba, tunani ya shiga yi. To me yarinyar nan ke nufi? Ta ya za ta ce Iffar ya bata baby? Ko dai Iffar ma na mata irin abin da yake mata ne duka? Ok. Mai bashi wannan amsar sai ita. Yana cikin tunani ya ji tana faɗar, baby mana ya AB, please ka bani baby kuma ina kama. Kafin ta ƙarasa ta ji an yi mata wani irin fisga ya yi bedroom ɗin shi da ita. Gaba ɗaya wanda ke falon ba su ga tasowar shi ba, kawai fisgar da ya yi mata suka gani. Mamaki ya shiga kanne musu. Mamaki ya shiga ƙannen nasu. Su kuwa Iffar da Mahabir dariya kawai suka yi. Iffar ya shiga nazarin wace baby take faɗa take ambato haka. Ganin ba mai bashi amsar nan ya sa shi kawar da wannan tunanin ɗin. Suka ci gaba da hirar da suke yi. Suna shiga bedroom ɗin shi ya wullar da ita a kan bed. Cikin ɓacin rai da mugun kishi da ke cin shi ya ce, me kike nufi Absar ya baki baby? Arsenal me tsakaninki da ɗan uwana har za ki tsaya a gaban shi kina wannan zancen? Me kuke ɓoye mini? Ya faɗa cikin faɗa sosai. Ta tsorata sosai da yanayinsa amma hakan bai sa ta bari ya gane ba. Cikin tsiwa ta ce, to ina ruwanka ya AB? Kai ma yanzu kana faɗa kamar ya AB. Ta faɗa tana turo bakinta. Ƙanƙance idon shi yayi cikin tafarfasan zuciya ya ce, au haka za ki ce? Me ruwanka to? Wato kin raina ni ko? Tunda kika ga sirrina ko? Kin ji pen ɗina a hannunki, shine kike min kallon sa'arki ko? Ai ko zan yi maganin ki.
Tunda na baki sandan girma na kika riƙe kina kiran baby, shine Iffar kika ce wai ya baki baby ko? Wato kin dawo ya ƙara baki baby sabida ki raina mu ko duka mu biyu ko? Za ki mayar da mu mazanki ne duka mu biyu ko kuma yaya? Baby kike so ya baki ko? Kin zo kin same na baki na hana ki ne? Marar kamun kai kawai, wato ke ga marar kunya ko? Muna yayunki kike faɗar Iffar ya baki baby a gabanmu ko? To idan ya baki uwar me zaki da ita a gabanmu iye? Tambayar da ya yi cikin tsawa da hargitsi. Shiru Arsenal ta yi tana maimaita kalamansa a ranta, wato idan ta fahimta daidai shine yake bata baby, shine Afsar kenan ba Iffar ba kenan. Shi yasa Iffar ke tambayanta ya ce baby me take nufi? Ta mayar da su mazanta? Ita ce bata da kamun kai kenan? Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode.